Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Mami ta taho ta baro Abdallah. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Ran Daɗi ya yi matuƙar ɓaci sosai game da bayanin da Mami ke yi masa. Shi duk bai san abin da ya faru ba, amma shi duk ba wannan ya dame shi ba. Lafiyar ɗan nasa kansa a caji yake, ga rashin lafiyar Abdallah, ga zirga-zirga ta sha'anin kafa kamfanoni ɗinsa da suka samu nasara a Denmark, ga rashin Abdallah da gurbinsa da ya bari, domin wani abin dole sai Abdallah. Hakan bai hana Daɗi tsallakewa ya dubo lafiyar Abdallah ɗin nasa ba, bayan kwana 2 da dawowar Mami. A sa'a Daɗi ya sauka a Germany, domin a ranar ake warwarewa Abdallah bandejin karayar da ke kafaɗar Abdallah ɗin. Hakan ne ya sa Daɗi ya sa wa ransa Abdallah yana samun ci gaba a lafiyarsa, har ma ya ji daɗi sosai da yadda ake kula da shi. Don haka kwanansa 3 ya jiyo tare da Minal, bayan ya ƙara sakin kuɗi sosai akan ma'aikatan asibitin akan lura da Abdallah. Dama dai babu wani mai jinya da ke zama don Abdallah kaɗai sai securities guda biyu, Arke da Salis. Washe garin da Daɗi ya dawo daga Germany, Mama Hafsa ta iso ita da Fa'iza tare da shirye-shiryen shirinsu duk akan Abdallah. A rashin sa'a suka tarar Abdallah ɗin ma na can gadon asibiti a wata uwa duniya. To duk yadda Mami ta yi da Daɗi akan tana son sake komawa dubo Abdallah, Daɗi ya ƙi. Mama Hafsa kawai ya sanya wa hannu akan ta je dubo shi, amma Fa'iza ta zauna. Fa'iza kuwa a yadda ta zo a shiryenta ta ci alwashin ba ta ƙara komawa Sokoto sai tare da auren Abdallah a kanta. Don haka ko ba daɗe tana nan tana jiran warkewar Abdallah da dawowarsa. Tun bayan gaisawa da Abdallah ya yi wa Mama Hafsa bai sake tanka mata ba tun zuwanta. Komai ta ce sai dai ya yi shiru, ko da maganar tana buƙatar amsa. Saboda a ganin shi kamar yadda ya ji daga bakin Mami, ita Mama Hafsa tana ɗaya daga cikin waɗanda suka haifar da rikicin da ke ƙwaƙwalwarsa. Na haka tana barin gurin ya bada umarnin bai son sake ganin wani ya shigo ɗakin da yake, idan ka cire ma'aikatan sai dai ko daga cikin mahaifansa. Babu yadda Mama Hafsa bata yi na son ganinsa ba, amma far aka hana ta, an ce yana buƙatar hutu. Ta ciza yatsa na ba adadi da ganin wautarta tun farkon zuwanta, saboda a yadda ta ga Abdallah laga-laga a kwance, shi yasa take son ta fara aiwatar da shirinsu kamar yadda suka yi da Fa'iza. Amma sai gashi daga gani ɗaya tun bata fara aiwatar da komai ba, an datsa sake ganin Abdallah ɗin. Ta buga ta buga, amma sam aka hana ta ganin Abdallah. Haka ta haƙura domin biza ɗinta ya cika na dawowa, dole ta taho ba tare da ta yi komai ba daga cikin abin da ta je da niyyar yi. Watan Abdallah 2 da kwanaki, Daɗi ya sake biyo jirgi ya gan shi. Yadda ya ga Abdallah ya yi matuƙar razana shi, ya tsorata tamkar ba a asibiti yake ba. Abdallah ya rame sosai ta yadda har ƙwayar idanun shi sun nuna haka. Sannan ga wata muguwar kasumba da ya tara, don ya hana a gyara masa, tamkar ba Abdallah ɗin da ya sani ba mai matuƙar son tsafta da ƙyanƙyami. A ranar Daɗi ya gana da babban likitan da ke kula da lafiyar Abdallah a ofis ɗin Dr. Jack suke a zaune. Daɗi ke tambayar yadda ya ga jikin Abdallah ya kasance. Dr. Jack ƙwararren likita ne da ya lakanci cututtuka da dama. Yi gyaran murya ya ce, shi duk wata cuta da Abdallah ya zo da ita iya bincikensu ya samu sauƙinta ko ma ya warke, musamman da aka yi sa'a Abdallah ɗin bai da kyan jiki. To, abin da yake damunsa a yanzu ƙirjinsa, amma akwai magunguna a yanzu da ake son yi masa amfani da su. Sai dai Abdallah ya hana zuciyarsa sakat da yawan tunane-tunane, wanda iya bincikenmu Abdallah yana tattare da damuwa a ransa, wanda sakamakon yawan damuwar da zuciyarsa take har ya sa zuciyar ke barazanar kamuwa da ciwo na daban. Ƙirjin Daɗi ya buga da ƙarfi. Dr. Jack ya ci gaba. Mun yi ƙoƙarin ganin ya ijiye duk wani damuwa saboda ganin yadda lafiyarsa take yin ƙasa. Ni kaina na zauna da shi ya kai sau 4. Amma har yanzu babu wani canji. Shi yasa muka dakatar da shan maganinsa mai ƙarfi don gudun faruwar wani abu. Dokta ya lumfasa ya ce, amma yanzu abin da na ga za a fara yi wanda zai ceto shi daga hakan, a binciki abin da ke damunsa, a kawar masa da damuwarsa da ke damun zuciyarsa. Allah sarki Daɗi, kasa ko motsi ya yi akan kujera. Ya ce, to dakta, kamar yaya kenan kake ganin za a yi? Cikin harshen Turanci duka suke magana. Dakta ya ce, Abin da ya fi a bincika idan wani abu yake buƙata a yi masa, idan kuma damuwa ce yake tare da ita a kawar masa da ita. Yin haka kaɗai zai sa ya ci gaba da karɓar magani na ƙarasa samun lafiyarsa, domin dukkan masu yi masa hidima na bincike sun yi bayani guda ɗaya ne kawai yake cewa abin da ya dame shi ko yake buƙata, wanda kuma babu na ganinsa a asibiti. Hankalin Dadi a tashe ya bar ofis ɗin Dr. Abdallah ciwon zuciya ina yana ta nanata hakan a ransa. To a dare sai da Abdallah ya dawo tsaf da shi, komai ya yi neat a jikinsa. Dadi yana kallon sa yana cin abinci, yana sake nazari a kansa, yana jin tausayin ɗansa. Har washe gari suna manne tare, duk wani zirga-zirga ta sha'anin aiki bai kai muhimmancin zama da Abdallah ba a wajen Dadi. Abdallah ya samu nutsuwa kaɗan, ya ji daɗin zuwan Dadi, wanda har da kansa Dadi ya fahimci hakan, ba kamar farkon da ya same shi ba. A hankali Dadi ke bincikawa me ya sa wa ransa har da yake son jefa shi cikin wani hali. Ka tausaya wa dadinka, ka sanar da ni damuwarka, baka da sama da ni duk duniyar nan. Ni ma haka na jure abubuwa da yawa game da rayuwa, amma ba zan iya jurar rashin ka a tare da ni ba. Ya kamo hannun shi cikin nasa yana masa duban, yana sauraron ka. Abdallah dai ya san Dadi yana da fahimta, abu yana kuma saurin ganewa, don haka bai yi shakkan komai ba. Ya faɗa wa mamansa, haka ya gaya wa Dadi har zuwa janyewar da ya yi na auren Aisha don ba yadda ya iya, da kuma fushin da mami ta yi da shi. Dadi ya zuba wa ɗan nasa ido sosai yake kallonsa. Ya damu da fushin da mahaifiyarsa ta yi da shi, amma bai sani ba ita ma mami tana can hankalinta da ranta suna kan Abdallah. Kullum cikin maganarsa take. Matsalar dai can gurin yarinyar da iyayenta da aka je aka ciwa mutunci. A fili Dadi ya kira sunansa ya ce, "Abdallah, kana son yarinyar nan Aisha har yanzu?" A firgice Abdallah ya ɗago da sauri yana kallon Dadi haɗe da mummunar faɗuwar gaba. Zuciyarsa ce ta shiga dokawa da sauri da sauri. Ya ɗan jingina da gadon da yake zaune a kai, yayin da har yanzu hannun shi na cikin na mahaifinsa. Ya sake kallon Dadi da kyau, yana son karanta wani abu. Yadda ya ga idonsa babu wata zolaya ko wasa a cikinsu, kuma kusan ko da yaushe a hakan yake, ya kau da kai gefe ya fara inda indar maganar ya ce, "Daddy, Mami ba ta son." "That is not the answer to my question. I said, do you still love her?" Cikin sanyin jiki Abdullah ya ce, "Ina son ta, sai dai ma." Hannu Dadi ya ɗaga masa. "Ya isa, shikenan. Abinda nake son ji daga gare ka." Ya ci gaba da yi masa wata maganar a hankali yake sake nazarinsa. Tun yinin biyun nan da suka yi da Dadi, sai ya kasance kullum cikin zirga-zirga Dadi yake a nan cikin Germany, sai dare zai kasance tare da Abdallah, wanda har Abdallah ɗin ya dinga mamakin kwanan Dadi 8 tare da shi. A daren da zai baro shi ya ƙara nuna masa bacin ransa sosai akan wayannan tunane-tunanen da yake yawan yi. Da bakinsa Abdallah ya yi wa Dadi alƙawarin ba zai sake ba, domin ya san barcin ran Daɗin nasa. Hakan ya baro shi da cewar next week zai dawo. Ta zuba wa takardunta na makaranta da aka karɓo masa idanu, tana jin ɗaya daga cikin abin da ke sanya ta farin ciki kenan a 'yan kwanakin nan. Amma kuma tun a jiya da safe da Yaya Umar ya shigo yana yi wa Inna bayanin zuwan mahaifin Abdallah, abin ya tsaya mata a rai, don ta san dai ko ma meye magana ce a kanta. Inna kasa zaune ta yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta. Alhaji Ishaq ta ji tana son ta ga ɗan uwanta, har gashi baƙin ba su tadda Malam Abu a gida ba, kasancewar da wuri suka zo, gashi duk an tura ko ina baya nan. Na haka Dadi ya bar saƙon a yau za su dawo, shi yasa ta natsa a ɗakin. Hakanan kuma shi ma Malam Abu yau tun safe yana gida, sannan kuma tun safen ya tura Yusuf ya je Kaoje ya zo da Malam Dahiru. To har yanzu sai dai babu Yusuf ɗin babu baƙi. Daga ɓangaren Abdallah duk in Inna ta bi ta damu don tana son sake ganin ɗan uwanta. Ita dai banda malam da kuma tana da cikakken ƙarfin iko akan Aisha za ta so a yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, da alama dai kila Abdallah ya aure Aisha. To sai ku kasance tare da ni a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.